Kamar da gani, wannan sabon application ne kamar Opay, PalmPay, kuma kana gama buɗe account kawai za su baka kyautar ₦500. Sannan kuma akwai ayyukan da zaka yi a cikin application ɗin ka rinka samun kuɗi. Saboda akwai maza maza ku je ku buɗe account a nan application ɗin, saboda suna fara samun mutane su ma na sani za su daina raba kuɗi. Amma kafin nan mu fara bidiyon kai tsaye, ka taimaka ka danna mana like, sannan kuma ka tsaya kalli bidiyon tun daga farko zuwa ƙarshe, saboda akwai matakan da dole sai ka shiga sannan za ka fara samun kuɗi da shi application ɗin. Na gode. Ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyo. To da fara da bayan ka gama kallon bidiyon, za ka taɓa sunan bidiyon kamar haka. Kana taɓa sunan bidiyon, za ga rubutu a nan, sai ka taɓa kan rubutun, sannan sai ka yo ƙasa kaɗan. A nan za ga na rubuta maka na ce ga link na rijista, sannan a ƙasan kuma za ga na rubuta maka referral code. Saboda haka sai ka danna kan code ɗin kamar haka, sannan sai ka danna wannan alamar ɗin ta copy. Bayan ka yi copy, sai ka danna kan link ɗin. Kana danna kan link ɗin, za kai ka Play Store, sai ka yi downloading application ɗin. Yawa, bayan ka gama downloading, ka danna open, za a nuna ma irin wannan fiska, sai ka danna join da yake nan wurin. Sannan yanzu anan za ga suna da buƙatan ka saka bayananka, saboda haka za ka danna akan zaɓin farko kamar haka. Za ga abin step 1 to 3 ne. A step 1 ana da buƙatan ka sa phone number ka da kuma email address, sannan ka danna musu next. Yawa, a step 2 kuma za ga suna da buƙatan ka ƙirƙiri password, sannan ka maimaita shi password ɗin. Amma password ɗin da suke so ka ƙirƙira, at least ya zama na sun kai nambobi guda takwas. Kuma ga abubuwan da suke so password ɗin ya shiga. Dole ne a password ɗin ya zama na akwai special character, sannan kuma akwai babban letter, akwai ƙaramin letter, akwai kuma number. To sannan a nan step 3 suna da buƙatan ka zaɓi ɗaya, saboda haka za ka iya zaɓen zaɓin farko ko zaɓi na biyu, amma dai ni zan zaɓi zaɓi na biyu. Saboda haka bayan ka danna akan option na biyu, sai kuma ka danna done ɗin nan kamar haka. To yanzu dai a nan ka tabbata ka danna ka yi pasting referral code ɗina da ka kwafo, sannan sai ka danna proceed. Wato dai bayan ka gama kallon bidiyon, za ka taɓa sunan bidiyon ɗin nan yanzu nan kamar haka, sannan sai ka taɓa kan rubutun nan. Za ga na rubuta maka a nan na ce referral code, sai ka danna kan code ɗin kamar haka, sannan ka danna wannan alamar ɗin ta copy. Sannan anan sai ka danna kai pasting code ɗin, sai kuma ka danna proceed. Sabida in ka yaka ne zai sa su baka welcome bonus 500, amma in dai baka yaka ba, to ba za su baka ko kobo ba in ka gama buɗe account, sai dai daga baya in ka gayyaci mutane kai ɗin ka samu kuɗi. To bayan ka danna next, yanzu za su tura maka confirmation code a number wayarka da kuma email address ɗinka. Saboda haka sai ka duba, sannan sai ka yi pasting abin nan, sai ka rubuta code ɗin a nan, sannan sai ka danna verify. Yawa, bayan ka danna verify, sai ka danna while using the app. Sannan yanzu nan sai ka danna agree and continue. Sannan sai ka danna start. Yawa, kana danna start, yanzu sai ka ɗau hoton fuskar ka, amma dai ka tabbata kana wuri mai haske saboda kyamaran ta ɗauke ka da kyau. Yawa, bayan sun nuna ma irin wannan fiska, yanzu sai ka zaɓi na tsakiyar nan, silver account. Wato yanzu ne za ka zaɓi wani irin account kake son buɗewa. To saboda haka za ka danna silver account kamar haka. Bayan ka danna kan sai ka yo ƙasa kaɗan, za ka ga select account. Ga shi nan dai anan. Yawa, select account, sai ka danna kan shi. To yanzu anan suna da buƙatan ka sa musu BVN ɗinka, sannan ka danna verify BVN. Yawa, bayan ya yi verify, a nan kuma sai yanzu ka danna ka sa musu NIN number ka, sannan sai ka danna nan wurin verify NIN. Yawa, bayan ya gama loading, sai ka danna nan wurin proceed kamar haka. Nan yanzu nan sai ka zaɓi ko ka yi amfani da wannan da phone number ka, phone number ka ya zama shine account number ka, ko kuma ka yi generating account number daban. Saboda haka dai wannan zai fi sauƙi, saboda number wayanka koya ne za ka ga bai da wahala, musamman ma a wajenka za ka samu kusan ka riƙe da number. To kawai kai tsaye ka danna wannan yafi, use your phone number ya zama shine account number ka. Saboda haka sai ka danna kanshi. Bayan ka danna kanshi, sannan sai ka danna create transaction pin. Yanzu nan sai ka ƙirƙiri pin ɗin da kake so ka rinƙa amfani da shi idan za ka tura kuɗi, sannan sai ka danna create pin ɗin. Yanzu sai ka yi confirming shi pin ɗin, sai ka sake danna confirm pin. Yawa, gashi nan da yanzu ya yi successful. Saboda haka sai ka danna proceed to dashboard. Bayan ka danna shi, za su nuna maka zaɓi hoton da kake so ya zama shine wallpaper a wannan a cikin application ɗin. Za ka ma iya zaɓen hoton da yake kan gallery na wayarka, amma dai kowanne ma suka zaɓan ma a nan, ka danna musu proceed kawai.
Da bayan ka danna musu proceed, yanzu dai gashi nan a nan a sama 0.00 muke da, amma dai daga nan zuwa ƙanƙanin lokaci, ko kuma zai ma iya kaiwa 24 hours, za su saka mana 500 a nan, saboda ko ni ma yanzu da na buɗe account ɗin na yi amfani da referral code ɗin wani. Amma dai idan baka yi amfani da referral code na kowa ba, to ba za su baka ko kobo ba, sai dai idan kai ɗin ka gayyaci mutum ka samu 1,000. To sannan kuma yadda za ka yi ka gayyaci mutum shine za ka danna hoton kan nan kamar haka. Bayan ka danna kan hoton kan, sai ka danna referral details da yake nan wurin, sannan sai ka ɗan yo ƙasa. Nan gaba ɗaya sharuɗan su ne na tsarin gayyata ɗin. Yawa, idan ka duba gashi nan, idan ka gayyaci mutum, shi mutumin da ya bi link ɗin kan zai samu ₦500. Amma kafin nan ya samu 500 ɗin, sai ya gama buɗe account, ya sa BVN ɗinsa da NIN, sannan kuma ya yi wannan ya mai da account ɗin wannan menene ma, silver ne ko menene muka zaɓa, wato dai zaɓin su na tsakiyar nan, dole sai mutum ya zaɓe shi, sannan ya sa BVN ɗinsa da NIN, ya gama komai, to za a ba shi 500. Kai da ka gayyace shi kuma, ok, gashi nan sun mai da shi 500, amma dai da 1,000 ne a nan, da tabbas 1,000 ne, amma gashi nan yanzu sun mai da kowannen ku ɗari biyar biyar zai samu. Don kuka duba gashi nan dai, kai za ka samu 500, shi ma 500 zai samu. Saboda haka sai ka danna nan wurin kamar haka, sannan sai ka danna copy code. Kana danna copy code kamar haka, to sai ka tura wa abokanka wannan code ɗin. Duk wanda zai buɗe account a application ɗin ko shi a banking, to sai ya amfani da wannan code ɗin kan. In ya gama yin komai, shi zai samu 500, kai ma za ka samu 500. Amma dai ku sani, wannan tsarin a kowane lokaci za su iya dakatar da shi, saboda yanzu ne suka buɗe wannan application ɗin, har yanzu sabo ne, suna da buƙatan su samu users sosai, shi yasa suke ba da wannan kuɗi. Kuma da 1,000 ne ma suke bada, amma yanzu kun ga sun fara rage shi, sun mai da shi 500. Wannan ke nuna muku zuwa nan gaba za su ma iya daina badawan gaba ɗaya in sun ga sun fara samun mutane. To jama'a, nan ne muka zo ƙarshen bidiyon. Idan akwai abin da ka fahimta ba, za ka yi comment, sannan ka taimaka mana da liking idan ba kai ba. Kuma bayan ka gama kallon bidiyon, sai ka yi sharing saboda mutane da yawa su samu daman zuwa su kalli bidiyon su amfana. Na gode, assalamu alaikum.